Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Za mu tashi daga inda muka tashi. A wunin rannan Nana a ɗaki ta ƙarasa wuninta. Anti Rukayya ta je har ɗakin don ganin me yake damun Nana, amma Nana ta ƙi gaya mata. Daga ƙarshe ma sai ta sa kuka. Hankalin Anti Rukayya ya tashi sosai domin ba ta son ganin hawayen Nana. Haka ta dinga rarrashinta har ta samu ta yi shiru. Ko da Anti Rukayya ta samu Anti Aisha take gaya mata yau ta rasa abin da yake damun Nana, sai kuka take, gashi ko Haidar ma ya kasa gane kan Nana. Shiru Anti Aisha ta yi, bata ce komai ba. Anti Rukayya ta ce, "Ikon Allah, yau na kasa gane kanku. Momin Haidar, ko akwai matsala ne?" Anti Aisha ta ce, "Ba na jin daɗi ne Rukayya, shi ya sa, amma idan na huta za ki gane kaina." Dariya Anti Rukayya ta yi ta ce, "Momin Haidar kenan. Ai sha'anin daɗin Haidar ɗin ne sai haƙuri." Ta ƙarasa maganar tana ƙunshe dariyarta. Anti Aisha ta ce, "Rukayya kenan, ni da ke a duk ai dukkan wajja ce, domin shi ma yaya Sadiq ɗin." Sai kuma ta yi shiru. Anti Rukayya ta ce, "Kya ji da shi." Suna zaune bayan sallar magariba sai ga kiran Safwan ya shigo wayar Anti Rukayya. Tana ɗagawa ta ce, "Hello bro, kana lafiya, ya Naija?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Alhamdulillah Anti Ruki, ya London, ya su momin Haidar da lovely Nana da Haidar, fatan kowa lafiya?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya su Hajiya da Nabila?" "Duk suna lafiya lau. Ina Dija ta shiga ne? Sai kiran wayarta nake bata ɗauka ba." Anti Rukayya ta ce, "Yau ba ta ɗan jin daɗi ne, shi ya sa tana ciki a kwance." "Subhanallahi, me ya same ta? Kun je asibiti?" Duk ya ruɗe. Anti Rukayya ta ce, "Kai ba a hankali, ta sha magani." Murmushi ya yi ya ce, "To don Allah Anti Ruki ki kai mata waya in ji muryarta ko na samu nutsuwa." Miƙewa Anti Rukayya ta yi ta cewa Anti Aisha, "Ina zuwa." Binta da kallo Anti Aisha ta yi har ta ƙarasa bedroom ɗin. Da sallama ta shiga ta samu Nana cikin bargo. Ƙarasawa ta yi kan gadon ta yaye bargon tare da taɓa fuskar Nana, ta ji da zafi rau. "Subhanallahi," ta furta tare da cewa, "Zazzaɓi ya kama ki." A hankali Nana ta ce, "Na sha magani anti, kada ki damu." Cike da tausayawa ta miƙa wa Nana wayar ta ce, "Ga Safwan yana son ku yi magana." A tsorace Nana ke bin wayar da kallo, ta kasa amsa. Anti Rukayya ta ce, "Ansa mana Nana." A hankali Nana ta ce, "Zan kira shi back anti." Mamaki abin ya ba Anti Rukayya, ciki kuwa har da Safwan da yake jiyo muryar Nana ta wayar. Anti Rukayya ta ce, "Ki karɓa na ce mai Nana, yana fa jinki." Ansar wayar Nana ta yi ta kara a kunne. Anti Rukayya kuma ta miƙe ta fita. Bayan Nana ta gama waya da Safwan, ta jiyo muryar Yaya Ahmad da Yaya Sadiq a falo. Haka ne ya tabbatar mata da cewa sun dawo. Gyara kwanciyarta ta yi domin ba ta ma so ta fita. Wayar Anti Rukayya ce ta fara ringing. Haka ne ya sa Nana ta duba ta ga Hajiyarsu ce ke kira. A hankali ta sauko daga kan gadonta ta nufi falo domin kai mata wayar. Nan ta same su ana ta cin abinci. Miƙa wa Anti Rukayya wayar ta yi ta ce, "Hajiya ke kira." Anti Rukayya ta ce, "Yanzu nake shirin kawo miki abincin ki ɗaki." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Yaya sannunku da dawowa." Yaya Ahmad ya yi murmushi ya ce, "Yauwa ƙanwata. Ya kike, ba kya jin daɗi ne?" Kafin Nana ta yi magana Yaya Sadiq ya ce, "Rabu da ita. Ragwanci ke damunta kawai. Zo ki zauna mu ci abinci." Kallon Yaya Ahmad Nana ta yi ta ce, "Kaina ke ciwo yaya, kuma na sha magani." Ta saka kai ta koma ciki. Yaya Sadiq ya ce, "Me take nufi? Ba za ta ci abincin ba?" Yaya Ahmad ya ce, "Daga gani tana cikin damuwa. My love, me ke damun Nana?" Anti Aisha ta ce, "Ni ma ban sani ba. Maybe iskar hanya da ta sha ne ya sa mata zazzaɓi." Murmushi Yaya Ahmad ya yi ya ce, "To tunda muna da Dr. Aisha a cikin gida ai sai ta duba ta ko?"
Yaya Sadiq ya ce, "Gaskiya kuwa gara ta samu sauƙi ko bakinta ya buɗe, gashi yau ta ƙi kula ni sai na ji babu daɗi. Allah ya ba Bloody na lafiya." "Amin," cewar Yaya Ahmad. Yaya Sadiq ya ce, "Ina Haidar ya yi ne? Yanzu yanzu na ga ban gan shi ba." Anti Aisha ta ce, "Ya bi Anti Rukayya cikin bedroom." Yaya Ahmad ya ce, "Sweet, ki je ki ga jikin Nana ɗin." Anti Aisha ta ce, "Ta sha magani, zuwa da safe insha Allah zan sake duba ta." Yaya Sadiq ya ce, "To bari in kai mata abincinta." Ɗaukar abincin ya yi ya nufi bedroom ɗin. Da sallama ya shiga ciki, Nana na kwance cikin bargo. Aje abincin ya yi ya ƙarasa gefen gadon tare da ƙoƙarin janye bargon. Ƙanƙamewa Nana ta yi tana cewa, "Yaya, please ka rabu da ni yau. Ba na jin daɗi." "Me ke damunki?" cewar Yaya Sadiq. "Kai ne ke min ciwo." "Kin sha magani kuwa?" "Eh, na sha." "To daure ki tashi ki ci abinci." Yaya Sadiq, "A ƙoshe nake," ta faɗa a taƙaice. Shiru yayi can kuma ya ce, "Tashi na ce, kada ki bar raina ya ɓaci." Shagwaɓe fuska Nana ta yi ta ce, "Oh my God, yaya me yasa kake son sani kuka ne don Allah?" "Kuka?" cewar Yaya Sadiq. Shiru Nana ta yi bata ce komai ba. Ciro waya ya yi daga aljihun shi ya ce, "Bari in kira Hajiya in ce ga amanar da ta bani ta ƙi cin abinci." Zumbur Nana ta miƙe don jin ya ambaci sunan Hajiya. Murmushi Yaya Sadiq ya yi yana danne dariyar shi. Zaman dirshan Nana ta yi a kan gadon ta sa hannayenta ta naɗe kanta da su. Hannu ya Sadiq ya sa ya buɗe mata fuska yana ƙare mata kallo. Kuka Nana ta saka mai tsuma zuciya. Yanzu ya Anti Aisha take son ta yi ne? Ta raba ta da Safwan kuma ta ce ta daina cin abinci da ya Sadiq. Gashi shi kuma ya biya dame ta, ta rasa yadda za ta yi da shi. Ganin Nana ta haɗe kanta da gwiwa tana kuka ya sa hankalin Yaya Sadiq ya tashi sosai, tunda ya ga Nana tana wannan kukan ya san akwai abin da aka yi mata, kuma bai wuce Anti Aisha ce ta yi mata wani abun ba. Ji ya yi a ran shi ya ɓaci har ya fara tunanin tunda Anti Aisha ta ƙi zuwa ta duba ta, gara shi ya kai ta asibiti. Kallon Nana ya yi fuskar shi babu wasa ya ce, "Sa hijabin in kai ki asibiti." Zaro ido Nana ta yi ta ce, "Lafiya ta ƙalau yaya, ka bar ni kawai." Wani kallo ya yi mata ya ce, "Wasa nake da ke?" Nana ɗin ma kallon shi take cike da mamaki. Jiwa ta tambaya ta Yaya Sadiq ba ta cikin yanayi mai daɗi da ta ba shi amsa. "Ba kya ji na ne?" Turo baki Nana ta yi ta ƙi miƙewa. Wani fusga da ya mata saura kaɗan ta faɗo kan shi. Zaro ido ta yi a tsorace ta ce, "Yaya kana cikin?" Hannu ya sa ya dafe mata baki, wanda hakan ya sa ta haɗiye maganarta. "Ɗauko hijabi na ce." Da sauri ta zare hannun shi daga kan bakinta ta raba ta ɗauko hijabi domin yau sai ta ji Yaya Sadiq ɗin tsoro yake bata. Jikinta har rawa yake ta saka hijabin. Kallon ta yayi ya ce, "Ajiye a juye kika sa hijabin." Kallon hijabin Nana ta yi sannan ta cire ta gyara. "Wuce mu je," cewar Yaya Sadiq. Nana ta ce, "Dan Allah yaya ka yi gaba sai in biyo ka a baya." Ta faɗi magana a tsorace. Fita ya yi Nana ta biyo shi a baya kanta a ƙasa. Ta samu Anti Aisha da Yaya Ahmad a falo suna kallo. Yaya Sadiq kuma ya shiga ciki don kiran Anti Rukayya ta zo ta masa rakiya. Yaya Ahmad ya ce wa Nana, "Ƙanwata ya jikin naki?" "Da sauƙi yaya." Cike da tausaya ya ce, "Ayya sannu kin ji, Allah ya baki lafiya. Ƙila iskar hanya ne." "Amin yaya," cewar Nana kanta na ƙasa. Fitowa Yaya Sadiq da Anti Rukayya suka yi. Yaya Sadiq ya ce, "Ku wuce mu je sai mun dawo." Mamaki abin ya ba Yaya Ahmad da Anti Aisha. Da sauri Yaya Ahmad ya miƙe ya ce, "Ina za ku je?" Yaya Sadiq ya ce, "Asibiti za mu je." Anti Aisha kuma sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Me yasa ta yi haka? Ko ba a faɗa ba ta yi imani duk cikinsu ta fi ƙaunar Nana. Amma sai gashi Yaya Sadiq ya yi fushi zai kai ta asibiti saboda ita ta ƙi duba Nana kuma.
Kuma ba komai ya sa ta ƙi duba Nana ba sai don ta san abin da yake damun Nanan, shi ya sa ta ƙi duba ta. Ganin da gaske na fitar za su yi ya sa Anty Aisha ta ce, "Ka yi haƙuri Yaya Sadiq, ai ba sai kun je asibiti ba, ni zan duba ta." Anty Rukayya ta ce, "Ni ma abin da na gani kenan. Obi, ka bari Momin Haidar ta duba ta." Yaya Ahmad ya ce, "Dalla ku daina ba shi haƙuri. Daɗin abin Nana ɗin ƙanwar mu ce, ba ƙalan dangi muka yi ba. Nana, dawo ki zauna," cewar Yaya Ahmad. Dawowa Nana ta yi ta zauna jiki a sanyaye. Ganin haka sai ta ba Anty Aisha tausayi. Haka ne ya sa Anty Aisha ta ƙaraso ta riƙe hannun Nana tana taɓa fuskarta. Sai ga hawaye yana zubowa a fuskar Nana. Yaya Ahmad ya ce, "My love, akwai abin da kuka yi wa Nana, shi ya sa take kuka." Share mata hawaye Anty Aisha ta yi tana mata raɗa a kunne. Dariya Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Kada ki yadda Nana, wayo za ta yi miki, kar ki bari a dake ki a hana ki kuka." Dariya suka sa baki ɗaya banda Nana. Anty Aisha ta ce, "Wayyo jikinta da zafi, wayyo rabin raina, Nana tana fushi da ni." Dariya Anty Rukayya ta yi ta ce, "Ai dama na san ke ce kika rikita mana Nana, shi ya sa ta shiga damuwa." Kama hannunta Anty Aisha ta yi ta ce, "Mu je ɗaki in baki magani bloody na, yaushe zan iya barin Nana ɗina a haka?" Dariya suka yi har da Yaya Sadiq. Miƙewa Nana ta yi suka shige cikin bedroom. To masu dakon mu, yau ɗin ma dai za mu gintse shirin a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba. Sai kuma a danna ƙararrawa idan yanzu aka fara sauraron wannan labari namu na Alaƙa wanda Bebin Bebi ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.